Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Abin da Aka Gasa Shi Ya Ga Wuta. Kashi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna amsawa daga haka ya ƙarasa kusa da abokin nasa suna dariya gaba ɗaya. Mujahid ya ce, "Nura, saukar yaushe?" Nura ya ce, "Yanzun nan na shigo, na ce bari na zo na gaida su Umma. Na kuma ƙara maka magana akan tafiya Abuja wajen aiki na, don wannan zaman sam ba zai kai ka ba wallahi." Cikin sanyin murya Mujahid ya ce, "Ba za ka gane ba ne wallahi, ni ta yaya zan iya waƙa? Kai dai da kake Allah ya baka sa'a, amma ni kan ba zan iya ba." Nura ya ce, "Abokina, za ka iya mana, ai baka gwada ba ne bare ka karaya." Umma, ki saka baki a magana. Umma ta ce, "To me zan ce Nura, tunda ya ce ba zai iya ba ai shikenan, amma ni a nawa shawarar da za ka je ka gwada, in ka ga baka iya ba sai ka dawo ka nemi wata sana'a, tunda ka ce ka daina sai da mai, in har kana sayarwa ba za ka iya daina tunanin Sultana ba." "To Umma, zan gwada ɗin," ya faɗa cikin sanyin murya. Nura cikin jin daɗi ya ce, "Ko kai fa abokina, ka ga dama yanzu zan wuce, sai ka haɗa kayanka mu tafi." Nan suka nufi ɗakin Mujahid, suka haɗa kayan a ɗan ƙaramin akwati, suka yi wa Umma sallama, ta musu nasiha mai ratsa zuciya. Kausar har da kukanta suna fita suka shiga mota Nura suka ɗauki hanyar Abuja City. Dadi cikin sauri ya ƙarasa wajen, amma wa zai gani? Sai bai gani a kwance cikin jini, ko numfashi bata. Da sauri ya ɗauke ta ya shiga da ita gidan, yana mai ƙwallawa Hajiya Babba da Hajiya Ƙarama kira. Ai da sauri suka fito suka haɗu da shi a babban falo riƙe da Nusaiba. Nan ya ajiye ta ya jijjiga cikin firgici da kaɗuwa. Da sauri su Hajiya suka ƙaraso suna kiran sunan Nusaiba. Hajiya Ƙarama kuka take sosai. Mujabbal ne ya shigo yana tambayar me ke faruwa. Ba su samu zarafin amsa masa ba, ya kai dubansa inda Dadi ke durƙushe, ganin Nusaiba kwance ne ga jini sai binta yake, ya ce, "Mai ya samu Nusaiba?" Ganin babu mai amsa masa ne ya ɗauki Nusaiba da ke jikin Dadi yayi waje yana cewa, "Mu je asibiti mana." To aiko da sauri su Hajiya suka koma ciki ɗaukar mayafi suka fita a sukwane kafin su zo. Mujabbal tuni ya saka Nusaiba a mota, shi ma ya shiga wajen direba. Dadi yana zaune a gun mai zaman banza. Suna shiga ya figi motar sai wani private hospital ya nufa, yana zuwa aka shiga emergency da ita, amma kuma kamar ba ta da rai. Hajiya Ƙarama kuka take sosai tana, "Wayyo amanar Allah, Allah ka rufa min asiri, Allah ka sa Nusaiba ba mutuwa ta ba." Haka take ta faɗa, Hajiya Babba na ba ta haƙuri. Bayan wasu awanni likita ne ya fito ya ce su biyo shi. Ai da sauri duka suka bi sa, suna shiga ya ce, "A gaskiya kafin na sanar da ku wannan abin sai na ɗan ja hankalinmu akan sakacin riƙon sakainar kashin da muka yi wa yaranmu. Yanzu zamani ya lalace, ɓata gari suna nan a ko'ina, ya kamata muna lura da shiga da fitan na yaranmu, mu san wa suke mu'amala da su. Wallahi kuna zaune da yara haka babu bincike kamar hatsari ne a rayuwa. Yarinyar ku an samu wani marar imani da ya yi mata fyaɗe, amma muna samu nasarar tsayar da jinin da take zubarwa, kuma tana cikin ƙoshin lafiya, sai tana cikin wahala sosai saboda yarinya ce ƙarama, babba ma yayi idan aka masa haka bare kuma yarinya." Wani razanannen ƙara Hajiya Ƙarama ta yi ta faɗi. Su Mujahid na ana magariba suka isa garin Abuja, ƙofar wani makeken gida. Naga motar ta tsaya, da sauri mai gadi ya wangale masa gate ya danna hancin motarsa. Wani makeken gida na gani mai manyan fulawa, suna fakin suka fito. Suka nufi wata ƙofa, suna buɗewa suka shiga wani falo ɗan ubansu. Ya sha kayan more rayuwa, haɗuwa iya haɗuwa, falon ya haɗu. Gaskiya. Ni dai nace, kai Nura, anya ko kai ba ɗan yankan kai kai ba ne irin wannan gida haka? Su Mujahid suna shiga Nura ya ce ya shiga yayi wanka su zo su ci abinci. Mujahid ya shiga ɗakin, ɗaki ne babba da katafaren gado. Tsayawa faɗa muku irin tsarin da ke na ɓata lokaci ne. Nan ya nufi inda ya ga kamar nan ne toilet ɗin ɗaki, ya nufa ya shiga yayi wanka ya fito ya sauya kaya. Ya yi sallah da ake binsa, sannan ya fita falo ya samu Nura har ya shirya. Shi ma nan suka zauna suka fara cin abinci suna kallo suna kuma taɓa hira. Washe gari ƙarfe 4 na rana Nura ya ɗauki Mujahid suka nufi studio ɗin Nura. Nan ya samu yaransa yana sanar musu da abokinsa ne Mujahid, shi ma zai zama mawaƙi insha Allah. Nan suka gaisawa da yaran studio suka yi sallama da su akan washe gari Mujahid zai fara training ɗin waƙa. Ai ko haka aka yi, Mujahid ya ba wa kowa mamaki don ba a ɗauka zai iya ba, shi ma kansa bai ɗauka zai iya ɗin ba, sai gashi a wata ɗaya Mujahid ya ƙware a waƙa har an fara rububin son jin waƙarsa. Bayan shekara 2 Mujahid ya zama babban mawaƙi a garin Abuja, babu wanda bai san Mujahid ba. Wani matashin saurayi na ga ya fito a cikin wata mota mai shegen kyawu. Ya sha wata dakakkiyar shadda blue, takalminsa sau ciki na black, haka ma hularsa zanna bukar. Ita ma baƙa ce da ratsin blue, sai kuma agogon fatar hannunsa baƙi ne sai shi tashin ƙamshi yake. Fuskarsa da yalwar murmushi, fari ne ba wani can ba, sai dai yana da dogon hanci kai tsaye. Na faɗa muku kyawun da tsaruwar wannan guy ɗin ma ɓata lokaci ne. Wani ne ya zo kansa da sauri yana, "Barka da zuwa Oga Mujahid, dama kai kaɗai ake jira domin ka fara wasa." Cikin wani irin voice ya ce, "Okay Bashir, mu je ko?" Ai kuwa sai a sannan na gane shi, ashe Mujahid ne ya zama haka. Lalle duniya kamar ba Mujahid ba, sai ma dai.
Sai dai ba a garin Sokoto ba ne. Nan suka nufi wajen taron da shi kaɗai ake jira ya gabatar da waƙarsa mai taken Labarina. Mujahid yana shiga aka fara tafa masa ana ɗaukar sa pictures, a haka ya isa wajen da aka tanadar masa. Yana zuwa kuwa ya fara abun da ya kai sa. Nan ya fara da ba da tarihinsa da cikin waƙa. Tunda ya fara ba da labarin hawaye suka taru a idanuwansa, haka ya ƙarasa labarin yana kuka sosai. Duka 'yan wajen babu wanda bai yi kuka ba saboda tausayin labarin Mujahid. Sun yi kuka sosai sun koma tausaya masa, haka taron ya tashi kowa zuciyarsa da alhinin labarin Mujahid.
Hajiya ƙarama ta faɗi lu ta suma, da sauri su Hajiya babba suka yi kanta. Nan likita ya duba ta ya ga suma ta yi. Da ya yayyafa mata ruwa sannan ta ja wani dogon numfashi ta saki wani kuka mai ban tausayi. Haka su Hajiya suka yi ta bata haƙuri. Mujabbal kuwa ji yayi ya tsani Hajiya ƙarama don duk abin da ya faru da Nusaiba ita ce sila. Dan ba da don ƙyaliyarta da nuna rashin ko in kula da take yi wa Nusaiba ba, da ba a mata wannan lalatar ba. Dadi da Hajiya babba ne suka koma gida tare da Mujabbal domin kar a bar Hajiya kaka ita kaɗai. Suna komawa Dadi ya sanarwa Hajiya kaka duk abin da ke faruwa. Nan ta yi wani irin guda wanda sai da ya ba kowa na ɗakin mamaki. Duk da sun san za ta yi abin da ya fi haka ma, amma bai dace ta yi hakan akan wannan bala'in da ya kunno musu kai ba. Ita ko a jikinta ta ƙara da cewa wallahi na ji daɗin wannan al'amari sosai, kai wanda ya yi wannan aikin Allah ya shi mishi albarka. Dadi bai ji daɗin maganar ta ba amma ya daure ya ce haba Hajiya, bai kamata ki yi haka ba, kar ki manta fa ke ma abun nan ya shafe ki tunda jikar ki ce. Da sauri Hajiya kaka ta ce kul, kar ka ƙara, ni san ba jikata ba ce, ga iya jikokina nan Mujabbal, Yasmin, Yasir sai kuma Salma, su ne iyakan jikokina da na sani, amma waccan ja'irar kam ba ni da alaƙa da ita. Dadi nan da nan ya yi waje dan ya ji Hajiya kaka za ta tona musu asirin da ba su so ‘'ya'yansu su sani in banda Mujabbal da ya san zancen. Babu wanda ya sani kuma sun yi alƙawarin babu wanda zai sani har abada. Amma kuma yau gashi Hajiya za ta fasa tayan a gaban yaransu. Yana fita Hajiya kaka ta ce ai ko kayi a banza Hamza, dan sai na fasa wannan ƙwan kowa ya ji warin sa. Mujabbal ne yayi saurin isa wajenta tare da cewa haba Hajiya, dan Allah kar ki furta komai akan maganar nan, ki yi haƙuri ki rufe sa kamar yadda kika rufe da, in ko baki rufe ba yau ba zan sayo miki wannan kazar da na siyo miki jiya ba. Ai ko nan Hajiya kaka ta washe baki tana aiko na yi shiru Mujabbal na, babu abin da zan faɗa wa wannan maganar. Hajiya babba ne ta fito ganin ɗan nata ya shawo kan Hajiya rigima, sunan da suka saka mata kenan. Mujabbal ganin haka ya ce yanzu zan je na siyo miki kakata ta kaina, Allah ya bar mana ki. Amin Jikalle, yauwa yi maza ka siyo min yau ko abincin gidan nan ma ba zan ci ba, kaza ta zan ci. Nayi nak. Mujabbal ya sa dariya ya miƙe ya fito. Tunda suka bar gidan Hajiya ƙarama ta saka Nusaiba gaba tana kuka sosai ta yadda ta ga lokaci ɗaya Nusaiba ta yi wani irin rama, abin na tsorata ta sosai, kuka take yi har sai da Mujabbal ya zo ya sanar da ita kuka ba shine maganin matsalar ba, ta yi haƙuri suka ci gaba da addu'a insha Allah za ta tashi. Sai ya yi mata nasiha sosai sannan ta yi shiru. Kwanan Nusaiba 13 sannan suka samu sallama saboda a lokacin ta warke kamar ba ita ba a da. Ba a da ba ta iya tafiya amma yanzu kam komai ya dawo normal, sai dai mu ce Allah ya kiyaye gaba. Haka suka ɗunguma suka koma gida. Hajiya kaka ta yi ta tsokanar Nusaiba duk da bata fahimci abin da take cewa ba, bai sa ta tanka mata ba don Nusaiba yanzu ta zama shiru-shiru babu wannan rawan kan da shegen surutu. Tun daga ranar da wannan abin ya faru da Nusaiba har yau ba a ƙara ganin Sado ba, nan ko aka fara zargin shi yayi mata wannan ɗanyen aiki. Shi ko Sado tun daga ranar ya kuma garin su ya je ya buɗe wani shagon a can yana ci gaba da lalata yaran mutane. Umma ta koma rayuwar ‘yanci a cikin gidansu, kowa na nan nan da ita da nuna mata ƙauna da kulawa. Sosai tana jin daɗin zaman amma duk randa ta tuna Sultana sai ta zubar da ƙwalla. Shi ko Majid ko a jikinsa da ya ji labarin Umma ta koma gidansa, amma ta wani ɓangaren ya ji baƙin cikin hakan saboda a ranar da ta bar gidan ya so ya zo ya aikata abin da ya yi mata daga farko, amma sai ya ce sai gobe, kafin goben ita kuma ta bar masa gidan. Kaji shaiɗani. Bayan shekara 2 abubuwa da dama sun faru sosai, ciki kuwa har da auren da Umma ta yi. Ta auri wani malami da ke unguwarsu, matarsa ce ta rasu ba shi da yara ko ɗaya, kuma Allah ya haɗa su da Umma ya aure ta. Mujahid kuwa kuɗi sun zauna masa don ya rushe gidan ummansa ya gina mata wani katafaren gida na gani na faɗa. Hajiya kaka kuwa ta daɗe da warkewa sosai kamar ba ta taɓa karaya ba. Sai tsokanar Nusaiba da take tana cewa babu wanda zai aure ki a haka za ki ƙareshe zaman ki.
Nusaiba ta ji zafin abun saboda yanzu tana da wayo, shekarunta yanzu 11 ne. Ta yi kyau da ita kamar ba ita bace rigimammiyar gidan. A kullum Mujahid sai mahaifiyarsa ta yi masa maganar aure, amma shi sam bai ga wacce ta dace ya aura ba. Amma a yau ne ya ga wata budurwa wacce ta kwanta masa sosai a cikin garin Abuja. Yanzu ma haka shiri yake yi shi da Nura za su je wajenta. Cikin kwalliya suka fito, sun yi ankon wani yadi mai kyau da kuma tsada. Sai kamshi suke zubawa. Nan suka ɗauki hanyar gidan su Malika a yanda aka musu kwatancen su. Suna cikin tafiya, Mujahid shi ke zaune a kujerar mai zaman banza yana ta latsa waya kamar an ce masa ya ɗago. Yana ɗaga kai ya hangi wata budurwa wacce ta fito daga wani supermarket. A lokaci ɗaya wani tsoro da fargaba suka ɗarsu a zuciyar shi. Wani irin faɗuwa gaban shi yayi, ya ji Nura ya yake son nuna abin da ya gani, amma sam ya kasa saboda tsabar firgici da ya shiga. Sai can ya ji jarumtar taɓa Nura. Cikin zare idanuwa yake nuna Nura ita cikin firgici ya ce, "Nura, kaga to wai meye Mujahid ya gani ne haka har ya firgita shi?" Nura inda Mujahid yake nuna masa ya kalla, wata budurwa ya gani. Sai kuma ya ce wa Mujahid, "Wai me ya faru ne ka ruɗe haka?" Mujahid ya ce, "Wai baka ga abin da nake nuna maka ba ne?" Nura ya ce, "Eh, na ganta. Ina waccan budurwar? Ba waccan budurwar ba?" "Eh, ita, amma baka kamar Sultana ta bace?" Nura ya ce, "Eh, na kama amma ba ita bace, don da Sultanan ka a yau shekarar ta 5 da rasuwa. Ta ya kuma za mu ganta a nan? Sai dai kawai kama." Mujahid ya ce, "Wallahi wannan Sultana ta ce. Haba Nura, kana ganin ta fa kaga Sultana ta. Ni kan ka dakata na je na same ta." Da sauri Mujahid din ya saka kafar sai taka birki, cikin sauri suka fito gaba ɗayansu suka nufi inda wannan budurwar take. Ita kuwa bata ma san mai suke ba. Kafin su isa ma tuni ta ja motar ta ta yi gaba abinta. Ai da sauri suka koma motar su, mutane sai mita suke musu na tsaida motar su inda bai dace ba, amma Mujahid ko ta kansu bai bi ba, hasali ma bai san me suke faɗa ba, sai Nura ne yake ba su haƙuri. Suna shiga a yanzu, a yau ne Mujahid ya shiga motar direba, Nura kuma ya zauna gun mai zaman banza. Ya taka motar a 360 ya bi bayan motar, haka yake ta tsula gudu har ya cin mata. Ita kuwa bata ma san me yake yi ba, tuƙinta take cikin kwanciyar hankali har na ga ta shiga zone a National Assembly Quarter. Da mamaki Mujahid ya kalli Nura ya ce, "Kai abokina, me Sultana take a wannan unguwar masu kuɗi?" "To kai ne dai, kai ma dai ka faɗa tun da ka san waye ita, tabbacin ba ita bace kenan," ya ce wa Nura. Haka dai suka ja baki suka yi shiru har suka ga ta yi hon wani katafaren gida. Mai gadi ya wangale mata ƙofa ta tusa hancin motar ta, nan suka mara mata baya. Su ma mai gadin ganin kamar tare suke yasa ya bar su suka shiga. Tana parking ɗin motar a parking space ta fito daidai lokacin da su Mujahid suka isa wajen motar ta. Da sauri ta fito ganin maza ne a motar, su ma ganin haka ne suka fito ko za su kusa da ita. Mujahid ya ce, "Wallahi ita ce Nura." Ita ko cikin tsare gida ta ce, "Ban gane ita bace, ita wa kenan?" Ta faɗa a sigar tambaya. Sultana. Mujahid ya ce, "Haba Sultana, ya zaki ma haka? Zaki ce kin manta da ni ne? Me yasa kika bar garin kika zo nan? Dan Allah in wasa kike ki daina, ki zo mu koma gida a ɗaura mana aure." Cikin rashin fahimtar maganar ta ce, "Kai malam, kai wani irin mutum ne ka shigo har gida kana min wani maganar banza? Ni sunana ba Sultana ba, sunana Jawahir. Dan haka ka nemi inda Sultana take tun kafin dare ya maka." Ta ja tsaki za ta wuce kenan Nura ya sha gabanta da cewa, "Baiwar Allah, dan Allah ki yi haƙuri ki tsaya ki saurare ni." Nan Jawahir ta tsaya cak. Nura ya je gaban ta ya tabbas babu wanda zai ganki ya ce ba Sultana bace, dan kamar ku har ta ɓace. Sultana a garin Sokoto take kuma budurwa ce ga Mujahid, suna matuƙar son junansu. Nan ya sanar da ita komai game da Sultana da kuma Mujahid. Ya ƙara da cewa shi yasa tun da ya ganki zaki shiga mota yanzu muka biyo ki, dan yayi matuƙar ruɗewa, shi yasa yake miki wannan magana. Jawahir cikin kuka tace, "Allah sarki, wallahi na tausaya maka sosai, ka bani tausayi, amma ba ni bace Sultana ka." Daga haka ta shige gida da gudu, ta yi cikin gidan tana kuka mai sosai na tausayinsa. Bayan shekara 10, gidan Daɗi har yanzu babu wani canji dangane da abin da Hajiya Kaka take wa Nusaiba, dan yanzu kam ta san komai tunda tana da shekara 21 a duniya. Ta zama babban mace mai aji ga yanga, sai dai kuma babu budurci sam, dan ta ji labarin abin da ya faru ko samari ba ta kula saboda tsoron abin da zai je ya dawo, dan ta san ba kowa yake yarda da kaddara ba. Kullum cikin zulumi take. An dai yi auren Yasmin tuntuni har ta haihu ɗiya mace mai suna Khadija, surukarta aka yi wa takwara. Hajiya Ƙarama ta shiga taitayinta sosai, don duk inda Nusaiba ta je to idan nan Hajiya Ƙarama yana kanta. Ni ko ce daga bayan kenan. Ya Mujabbal kuwa cikin shan lemon tsami yake, sam Daɗi ya hana shi aure. Abin na matuƙar ɓata masa rai a ce ƙanwarsa ta yi aure har da ƴa, amma shi an ce sam bai kai ba. Nusaiba yanzu haka tana jami'a, tana NCE 1, komanta yana tafiya yanda ya kamata, sai dai ta haƙura Sai dai ta wajen ya Mujabbal da kuma takura ta wajen ya Mujabbal da kuma na Hajiya Kaka. Dan san Hajiya Kaka ba ta nuna mata ƙaunar kamar na jikarta, ta tsane ta, tsanar take nuna mata tsantsa. Shi ko Mujabbal sam bai jin yarinya a cikin ranshi, wani haushin ta kawai yake ji na haka kawai, kamar wanda take masa wani abin. Sam ya tsani su zauna inuwa ɗaya da shi, ita ko abin na damunta. Yau kamar kullum zaune take a falo tana chat da ƙawayenta a WhatsApp. Hajiya Kaka tana gefe tana kallo. Ya Mujabbal ne ya sallama, ta ɗago tana mai amsa masa tare da wani murmushi. Wani harara ya buga mata tare da jan tsaki ya ce, "Ban faɗa miki ki daina shiga harkata ba? Ni fa bana son iskancin wawuya kawai." Nusaiba cikin sanyin murya tace, "Kayi haƙuri ya Mujabbal, na ga sallama kai, ni kuma na amsa maka, ba wani abu ba ne, amma kayi haƙuri, insha Allahu ba zan ƙara ba, ba zan ƙara ɓata maka rai ba." Ta shiga ɗakin da tana mai matsar ƙwalla. Shi ko tsaki ya ja ya haura sama abinsa, domin dama gaida Daddy ya zo yi. Ita kuwa Hajiya Kaka tunda suka fara take dariyar mugunta, ko uffam bata ce musu ba balle ta musu faɗa. Kai, wannan mata an yi 'yar duniya kamar ba mutum ba. Yana haurawa ya samu daddynsa zaune yana waya, sai da ya gama sannan ya durƙusa yana cewa, "Daddy, ina kwana?" Daddy cikin fara'a ya ce, "Lafiya babana, kana lafiya dai ko?" "Eh Daddy."